الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau rana Asabar, yau 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 25 ga watan uku na miladiya 2023, a cikin irin wannan lokaci mai albarka inda muke karanta wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda yan uwa suka sani, muna cikin wannan sura, Suratul Mujadala, wacce take magana akan Khawlatu bintu Sa'laba da mijin nan nata Ausu dan Samit dangane da zihari, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan kissa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala hakika ya ji maganan nan ta wannan mata da take neman fatawaka ya Rasulullah dangane da ainihin mijinta wanda ya mata zihari kuma ta kai karata zuwa ga Allah. To jiya karatu ya gabata cikin irin al'amuran da muka ji Alƙur'ani ya bayyana, kuma Sayyidina Umar, Allah kare da gare shi, ya kasance yayi wato hawa yana tafiya a lokacin halifancinsa, yana tafiya da shi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan zamani. Sai na Umar yana kan jaki a lokacin, a gefensa akwai manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan mata ta gamu da shi. To su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne wato 'yan makarantar manzon Allah, wanda ya musu tirenin manzon Allah. Yana daga cikin halayyarsu girmama abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama, yana daga cikin al'adarsu girmama abin da manzon Allah ya girmama, wato girmama lamarin ƴan uwansu sahabbai, ko girmama matayen manzon Allah, ko girmama sharifai jinin manzon Allah, ko kuma duk wani abu ma na daga alamomin abin da Allah ya girmama. Kuma yana daga cikin imani da tsoron Allah wanda ya girmama sha'air Allah, wannan girmamawa tana daga cikin tsoron Allah a zuciya. To Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, kasancewar wannan mata wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunanta, ma'ana lamirin sunanta, kada sami Allahu qawlan lati tujadiluka, domin a cikin Alqur'ani babu sunan wani mutum karara in banda sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin sahabbai babu sunan kowa sai wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Zaid dan Harisa, amma sai dai lamiri. To wannan mata wacce take ita ce Kaulatu bintu Salaba, kamar yadda muka faɗa, Sayyidina Umar yayi wannan tafiya cikin sahabbai, sai wannan mata a lokacin ta tsufa tukub-tukub, sai take cewa da Sayyidina Umar, ya kai Umaru, ka tsaya mana. Sayyidina Umar take sai ya tsaya. Kuma a lokacin da Sayyidina Umar ya tsaya da tafiyar nan a cikin ainihin zafin rana ne, a cikin garjin rana ne, amma Sayyidina Umar sai ya saurare ta. Saboda me? Saboda girmama manzon Allah, saboda girmama Allah. Shi Sayyidina Umar ya shaida ta, ya gane ta. Sai ta ce da Sayyidina Umar, bari maka nasiya ko ma wasiya, ka ji tsoron Allah ya Umaru, ka ji tsoron Allah kuma ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ni'imomin da Allah ya yi ma. Yana daga cikin jan hankalin ɗan adam idan an ga zai yi zamiya, a tunatar da shi ni'imomin da Allah ya yi masa. Allah ya yi ma kaza, Allah ya yi ma kaza, ya kamata ka gode wa Allah. To wannan dattijuwa ta ce da Sayyidina Umar, ka ji tsoron Allah, ka tuna ni'imomin da Allah ya yi ma. Da kai kana ƙaramin yaro a lokacin da kake, tunda tsohuwa ce, ta san yarintar Sayyidina Umar. Ta ce da kana ƙaramin yaro, Ba ma Umaru ake kiranka ba, Umairu ake kiranka, ba Umar ba, Umairu sunanka. Bayan nan sai gashi ana kiranka Umaru. Yanzu kuma ga kama har matsayin da Allah ya baka ana kiranka Amirul Mu'minin. Lalle ya kamata ka gode wa Allah. Yanzu kai ne sarkin mu'minai. Abinda nake jan hankalinka, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci a tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ta ci gaba da sai gaya sai na Umar kenan. Wannan mata ta ci gaba tana yi sai na Umar wa'azi. Sai na Umar ya tsaya cak dogon lokaci yana jin wa'azin wannan mata. Sauran sahabban da suke tare da Sayyidina Umaru sai mamaki ya kama su, sun yi mamaki, wannan wa kenan? Har Sayyidina Umar ya saurare ta. A nan akwai wato karatun da yake fitowa, lalle ka girmama mai girma. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wani baiwa a cikin lamarin addini, ka girmama shi, ko da jahilan zamanin bai san darajarsa ba. Kai ya zamana ka san darajar masu daraja, ka san girman masu girma. Sai na Umar ya nuna haka. Sahabbai suka yi mamaki, suke cewa, ya sarkin muminai, wannan tsohuwa kuma da ta tsayar da kai, yaya aka yi haka ka saurari wannan tsohuwa ta tsayar da kai doguwar tsayawa a cikin irin wannan garjin rana, a cikin irin wannan zafi tare da sahabbanka? Sai na Umar ya ce, a ba ku san wannan matan ba, ku gane ta ba? To wallahi tallahi ina rantsewa da Allah, da a ce wannan mata za ta tsayar da ni tun daga ɓullowar alfijir har zuwa magariba, wallahi ba zan yi taƙi ɗayan tsallaka gurin ba, saboda na san kowa ce, na san matsayinta, na san darajarta. Ita ce matar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ta cikin Alƙur'ani. Yake da za su tsayar da ni tun daga safiya har zuwa magariba, ba zan kauce ba, sai dai in je in yi sallar farilla, in na idar da sallah in dawo inda ta tsayar da ni. Wannan mace ce wacce fa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saurare ta, ya ji maganarta, ya girmama ta a burbushin sammai guda bakwai. Wannan fa ita ce Kaulatu ‘yar Salaba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa haƙƙin nan nata, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo harfu taqiqi akan cewa ya ji wannan magana ta wannan mata wacce take kai neman fatawa gurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ai ita ce Kaula. Yace hazihi law amsakatni al-yawma kullahu la alhabu anha illa li ada'i salati. Wannan mata da za ta tsayar da ni a rana gaba ɗaya a dukkan wuni, wallahi ba zan tafi ko ina ba sai dan ba da sallar farilla in je farilla in dawo. Kamar yadda muka faɗa, wannan yana daga girmama masu daraja, girmama masu matsayi, musamman a ce wanda ya danganci lamarin manzon Allah, wanda ya danganci lamarin ibadar Allah. Kada ya zamana girmamawan mu ga mutane kaɗai kawai sai dan kallon zahirin rayuwar abin duniya, dukiya ko kuma wata sarauta ko wani matsayi wanda ake gani shine wanda ake zama an jahilci za wato lamarin Allah a zamani kawai mai kima shine mai dukiya ko wani mai mulki. To amma shi sai na Umar ya san darajarta, tunda baiwar Allah ce wanda Allah ya ambaci irin tambayar da ta yi a lamarin wato abin da ya kasance ga mijinta. Abin da sai na Umar kenan yake faɗa cewa Allah ya ce ya ji magana nan tata. Wannan haka ya zo a cikin tarjamar ita Kaula. Wannan an yi ta ya kawo inda abin yake, shi Ibrahim ya kawo shi sardan ne cikin tafsirinsa. To inda abin yake wato ya zo a cikin fassara wace ce Khawlatu bintu Salaba, wato yar Malik, yar Malik, yar Salaba, wace ce ita? An rawaita wato shi Walaid ya rawaita, ɗan Du'jala ya rawaita daga Qatadatu yake cewa wata rana sai na Umar ya fita daga masallaci, a tare da shi akwai Jarudu ɗan Abdi, wato Jarudul Abdi. Sai ga wata mace ta bayyana akan hanya, sai ta sallama ga Sayyidina Umaru. Sayyidina Umar ya maimaita mata wannan sallama. Da ya maimaita mata sallama, sai ce da Sayyidina Umar, ya Umar, ka tsaya, ni fa na san farkon ƙuruciyarka, A lokacin da ake kiran ka Umairu, a kasuwar Ukaza ake kiran ka Umairu, har ma kana firgita 'yan yara a cikin lokacin zamanin ka kana yaro. Amma gashi yau da gobe yau ta jawo ana kiran ka Umaru, gashi yau da gobe ta jawo ana kiran ka Amirul Mu'minin. Fattaqillaha fi ra'iyya, ka ji tsoron Allah a cikin wato kiwon bayan Allah da aka baka. Wa alam, ka sani, annahu man khafa wa'ida, wanda zai ji tsoron Allah to lalle na nesa zai kusa da shi. Ta jawo hankalin sai na Umar ne kamar yadda Shehul Islami ya kawo a cikin wato sardin tafsirin nan nasa. Sannan sai su sahabbai suke tambayar sai na Umar yaya lamarin ta yake, ce ai wannan ita ce wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa shakawarta, ya ji shakawarta wato a samman sammai kenan. Haka ya zo a cikin wannan tarjama a cikin Ahkamil Qur'an na Ibn al-Arabi. Faɗin nan nasa an rawaita cewa ita Sayyida Kaula yar Sa'alaba ta zo ga Sayyidina Umaru, kamar yadda dai karatu ya gabata. Haka ya zo a cikin Ahkamil Qur'an, juz'i na 4, shafi na 170, shafi na 1746 zuwa shafi na 1700 da arba'in da ainihin bakwai. Wannan kenan kamar yadda shi mai bin taƙiƙin kalmomin Shekul Islam ya kawo. Yace Allah Tabaraka wa Ta'ala ce zalika at-takhfif, rarraba matakan kafara ta zihari tun daga yanta bayi ko yayi da kuma yin azumi ko ciyar da miskinai 60. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan sauƙaƙawa da aka yi muku, idan ba ku samu kaza ba sai ku tashi daga wannan matsayi ku je ku yi kaza. Ma'ana wanda bai samu damar yanta baiwa ba ko yayi, dan an ce baiwa ba ana nufin iya mace ba, ko namiji ko mace ana kiransa raqaba, to yayi ake fassarawa da Hausa. Daga nan idan mutum bai samu haka ba yayi azumi 60, idan mutum bai samu damar haka ba ya ciyar da miskinai 60. Zalika takhfif, wannan sauƙaƙawa fil kafara, a wajen ba da kafara. Sai Allah ya ce li tu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah wa rasulihi, da manzansa. Khaffafa Allahu 'alal mu'minina, Allah ya sauƙaƙa matakan ba da kafara ga mu'minai, li yu'minu billahi wa rasulihi, dan su yi imani da Allah da manzon Allah. Li'annahu law kallafahu fawqa ma yatiquna, domin da Allah ya dora musu sama da abin da za su iya, da ya dora musu abin da ya fi ƙarfin su, la akhalla zalika bi imanihim, da nauyin wannan zai zama ya hukuntar da imaninsu. In Allah ya dora wa bawa abin da bawa ba zai iya ba, to wannan za ta sa bawa ya gajiya kuma imaninsa ya zama na ya wofinta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dorawa rai sai gwargwadon ikon da za ta iya yi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauƙaƙawa al'umman manzon Allah ne dan su iya cinye jarabawa din. Shawar Islam ya ce wal kaffaratu idza hala rajulu min al mar'a, abinda ake kira kafara idan namiji yayi wa mace muzahara, yayi wato zihari min al mar'a, yayi wa mace wato zihari, wa arada an yuraja'aha, kuma yana nufin ya dawo ya ci gaba da zaunawa da ita, to me za a yi masa? Yajibu alaihi al kaffara, kaffara ta wajaba a kansa, wa yujbaru alaiha, kuma ana takura wa ɗan adam sai yayi wannan kafara. Watun naqul mar'a min maqarabati, kuma ana matarsa kar ta je ta kusance shi, lalle sai ya biya wannan bashin kafara. In dai kafara ce ta zihari, babu magana cewa ya sake kusantar matarsa sai ya zartar da wannan kafara, ka kai kusance ta kabala takfiri kafin yayi ainihin kafara din. Wala tujadu kaffara yujbaru alaiha al-insanu illa hadhihi al-kaffara, babu wata kafara daga cikin kafarori wanda ake zurfafawa tsanantawa bawa sai ya gabatar da ita kafin ya kusaci wani abu, sai wannan kafara ta zihari, shine kaffaratul mudahir, kafara nan ta wanda yayi zihari. Li'anna fiha haqqul mar'a, li'anna fiha haqqal mar'a, domin a cikin wannan kafara akwai haƙƙin mace din, kamar yadda Nasafi ya kawo a cikin tafsirinsa, juz'i na 4, shafi na 223, yana cewa Wato idan aka hana shi wanda ya yi rantsuwar kafara ɗin nan ta mace kuma bai yi kafara ba, to ba zai kusa da matan nan tasa ba. Idan ma aka kula cewar yana so yi wa matarsa ƙarfa-ƙarfa ya kusace ta, bayan kuwa bai yanta bai wannan ba, ko bai yi azumin nan ba, ko bai ciyar da miskinai 60 ɗin nan ba, to ita kanta matar ta yi maza ta gaya wa alƙali mai shari'a lallai wane yana so kusance ni kuma bai gabatar da wannan doka ta kafara ba. To wajibi ne ga wato alƙali ko sarki ko wani jagora na addini ya takura wa shi wannan da ya wannan zihari sai ya gabatar da kafara sannan zai kusace ta. Shine abin da ya kawo nan. Wa tilka hududullah, Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan abin da muka gaya muku na matakan yanta wuyayi ko azumin kwana 60 ko ainihin wato ciyar da miskinai 60, su dokokin Allah ne. Wal kafirina azabun alim, azaba mai zafi mai radadi ta tabbata ga kafirai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Innal ladina yuhadduna Allah, waɗanda suke saɓawa Allah, waɗanda suke saɓawa Allah, suke saba umarnin Allah, wa rasulahu, suke saɓawa umarnin manzo Allah, kubitu, haƙiƙa an kaskantar da su, udhillu kenan, an kaskantar da su. Duk mutumin da yake neman girma to yabi Allah, walillahi izzatu wa rasulihi walil mu'minin. Wanda yake neman girma ya nemi girma a gurin Allah. Man kana yuridul izzata walillahi izzatu jami'an. Wanda yake neman girma to girma duk yana gurin Allah ne. Amma duk mutumin da ya saba wa Allah, ya saba wa lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kaskantar da wannan. Shine abin da wannan aya take faɗa, kubitu, an kaskantar da su kama kubital ladina min qablihim, kamar yanda aka kaskantar da waɗanda suka zo kafin su, fi mukhalafatihim rusulahum, kamar yanda suka saba wa manzanninsu. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana turo mutane ne, wato ya ce su ne annabawa, yana turo mutane ne ya ce su ne manzanni. Idan wanda yake ganin to ai mutane ne irinsa, watakila ga gida ga gida, watakila ma a cikin gida ɗaya kafe su, sai ya raina wannan mutum ɗin. To yana raina wannan mutum ɗin kuma ya raina Allah. Haka Allah yake. Ko ya turo wani bawa, ko bawan Allah ne, Allah ya yarda da shi, kai kana ganin ai ga gida ga gida, ko ka girme shi, ko ɗan uwan babanka ne, ko kana yi, ko wani ɗan ƙananka ne, shikenan sai ka ce to waye wannan? Kana raina abin da Allah ya girma, ko kai ma ka wulaƙanta. Shi abin ya jage zani ila wal kiyamati. Farko dai magana annabawa da manzanni yake, amma abin ya jage za. Duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga shi ya yarda da shi, ka cire hasada da kiyayya kawai ka bi, sai ka zauna lafiya. Amma babban tashin hankali mutum a ce an yanka masa kazar wahala, a ce mutum yana kiyayya ga abin da Allah ya daga, mutum yana hassada, yana gaba, yana bakin ciki da baiwar Ubangiji. To wannan ɗan adam ya zuciya kansa irin wannan ya shiga babban bala'i, Allah ya kare. Shine waɗanda suka saɓawa Allah, suka saɓawa manzannin Allah, sai Allah ya ce Allah ya kaskantar da su kamar yadda aka kaskantar da waɗanda suka saɓawa manzanni. Shehul Islam ya ce adatullahi, al'adar Allah, wato sunnar Allah ke. Al'adar Allah, annal mukazzibina li rusulillah, waɗanda suke saɓawa manzannin Allah, wa kadhalika awliya'i, to haka waɗanda suke saba wa waliyan Allah. Duk mutumin da zai zo yana zagi da waliyai, yana gaba, to dama Allah ya ce shi ya za su rigima, za su yi faɗa. Kuma duk muna ganin wannan waƙi yana aukuwa. Yuzillukumullah, Allah yana kaskantar da waɗanda suke wulakantar da bayin Allah. To Allah ya kare mu a manzon Allah. Allah ya ce wa qad anzalna ayatin bayyinatin, hakika mun saukar da ayoyi bayyanannun ayoyi, dalatan ala sidiqir rasul, ayoyin da suka kasance masu shiryawa ne a bisa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. Ayoyi da yawa sun bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama as-sadiqu ne al-masduq. Walil kafirina, amma waɗanda suke kafircewa waɗannan ayoyi, azabun muhinun, azaba mai wulakanci, ma'ana azaba Ma'abociyar wulaƙanci, azaba ta wulaƙanci ta tabbata ga waɗanda suke kafirai.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Su kafiran da aka ce azaba za su tabbata a gare su, ko da a duniya ana ganin suna jin daɗi, suna fantamawa, suna jin daɗin rayuwa, to idan sun mutu za su gamu da babban bala'i. Shi yasa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal kafirina azabun muhinun, azaba ta wulakanci ta tabbata ga kafirai. Yawma yab'athuhum Allah, a ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai taso su jami'an gaba ɗaya, kowa ya mutu sai ta yi shi. Huwa yawmul qiyama, ita ce ranar kiyama. Wa yunabbihum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata. A hasahu Allah, Allah ya kididdige wannan abu, ya lissafa shi. Allahu ahsa kullu amalil insan, Allah ya kididdige ya lissafa dukkanin ayyukan mutum. Wa nasuhu, amma su sun mamanta, su sun manta, amma sai a dawo da su, a tuna musu, a gaya musu ranar kaza ga watan kaza, a lokaci kaza, a guri kaza kun yi kaza. Su sun manta, Allah ya tunatar da su. Wallahu ala kulli shay'in shahidun, a komai ma Allah yana shahada. Eh, Allah yana shahada, wa ma kunna gaibi. Eh, a komai Allah yana nan. Eh, Allah yana nan mai shaida ne ga komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: alam tara ya Rasulullahi, ai ka sani ya Rasulullah. Eh, ai ya Rasulullahi, ai ka sani anna Allah ya'lamu ma fi samawati, Allah yana sanar da abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai. Hadhihi nazalat, wannan aya ta sauka ne a cikin wato munafukai waɗanda ana cikin zama a gaban manzon Allah. Munafiki munafinci ce da munafiki da wasa, wani baka ji ba, sai a koma gefe ana kus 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 akan lamarin manzon Allah, ma'ana suna yi da annabi. Eh, wannan sharrin munafinci ne. Eh, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya Rasulullah, ai ka san cewa ba ma maganan munafukai da suke tsirkun ka suke munafunci ba, abin da ke sammai da ƙasai mun sani, ballantana maganan munafukai. Eh, mun san abin da yake sammai da ƙasai. Anna Allah ya lau ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah yana sanar da abin da ke sammai da ƙasai. Wato su ne ahalun najwa ɗin nan, ma'abota tattaunawa. Kanu ya tafarraquna farqan farqan, sai wannan ya ce wani baka ji ba, wani baka ji ba, suna rarrabuwa. Ya tanajawna, suna yin wato tsurku, suna yin gulma, babu ba'da sashin su ga sashi, wato fiktiya bin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin yi da annabi. Ai munafiki yayi asara, gashi ga sayyidul wujud, amma wajen ba yake na yi da annabi wa sahabihi, suna yi da sabon annabi. Wa humul munafiqun, sune munafikai. Allah ya ce: alam tara, ai ka sani ya Rasulullah, anna Allah ya lama fi samawati wa ma fil ardi, Allah yana sanar abin da ke samai da kasai. Ma yakunu min najwa thalathatin, ba wata tattaunawa da za a yi ta mutane guda uku. Duk lokacin da mutane guda uku suka haɗu za su tattaunawa, illa huwa rabi'uhum, face Allah Tabaraka wa ta'ala shine na hudunsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce salasa, ba sai ma yakunu min najwa isnaini illa huwa salisuhum ba, saboda ka'idar nan ta su nasara da suke cewa Allah Allah ne, Maryam Allah ce, Nana Maryam kenan, Annabi Isa Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika waɗanda suka ce Allah na cikin uku ne, Allah na uku uku ne, Isa Allah, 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 Mary Allah. To waɗanda suka faɗa haka sun yi kafirci. To tunda sun lalata lissafin, to Allah sai ƙyale ma lissafin kawai, domin kada Alƙur'ani ya zo ya kafa lissafi ya ce ma yakunu min najwa ithnain illa huwa thalithuhum. Masu da'awar cewa Isa Allah ne ko Maryam Allah ce su samu da'awar cewa to Allah ya ce shi daman na uku uku ne. To Allah sai ya ɓata tunda kalmar ta zo haka, sai ya lalata ta, sai ba zai ɗauke ta ya lissafi da ita ba, saboda kada a samu tanakubi a cikin Alƙur'ani. Awala tadabbaruna alquran walau kana min inda ghayri Allahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera. Saboda haka a nan ba za a ce idan mutane biyu sun haɗu Allah ne na uku su ba, gashi kuma haka abin yake. Ko mutum ɗaya ne, Allah ne na biyu. Allah ne na biyu. Wannan tauhidi ne na gwari-gwari ko? Yawwa, tauhidi wato shine. To saboda haka a nan sai Allah ya ce su masu munafincin nan, masu tsurku al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai su sani ma yakunu min najwa thalathatin, ba wata ganawar mutum uku da za ta zama illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudunsu. Idza tanaja thalathatun fallahu huwa rabi'uhum. Idan mutane guda uku suna tattaunawa, Allah shine na hudunsu. Wala khamsatin, ko kuma mutum biyar su zauna suna tattaunawa, illa huwa sadisuhum, Allah shine na shidan su. Wala adna min zalika, ko kasa da haka, biyun kenan da ba ambata ba, ɗayan kenan da ba ambata ba. Wala adna min zalika kenan, wala akthara, ko kuma da aka ce biyar Allah ne na shidan su, to ko su bakwai ne, Allah ne na takwas, ko su 1000 ne, Allah shine na 1001, ko su nawa ne, Allah yana tare da su. Yawa, saboda haka a nan an ambaci biyun amma ba da lissafin da aka faɗa ba, saboda kada ya koma wasu su nemi wannan hujjar sai ai gashi Allah ma ya faɗa ka cikin Alƙur'ani. Wala ذكر في هذه الآية أن المتناجين إذا جلسوا ثلاثة يكون الله معهم. Mutane idan su uku suka zauna, Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da su, huwa rabi'uhum. Wa idza jalasu khamsatan, su zauna su biyar, yakunu Allahu huwa salisuhum, Allah tabaraka wa ta'ala zai zama shine na shidan su. Wa ma zakara annahu idza jalasa ithnan, bi ambata cewa idan mutane biyu sun zauna ba, yakunu salisuhum, zai zama na uku su, li anna Allah nafa hukuman nasara, domin Allah ya kore hukuncin nan na nasara cewa inna Allah thalithu thalatha, Allah na ɗaya cikin uku ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha, hakika waɗanda suka ce Allah na ɗaya cikin uku ne sun kafirta. Thalithu thalathati ghairu maqbulin, wannan ba abin karɓa ba ne shar'an, a shar'ance, li'annahu muwafiqul aqidatin muwafiqul li aqidatin nasara, domin wannan ya dace da aqida ta nasara. Wa in kana Allahu thalithu thalatha, wanda yake ku Allah ne na uku cikin uku ai. Yawa, duk inda biyu suka taru, Allah ne na uku ai hakika. Fa shari'atu rafada hadha, amma shari'a sai ta kore wannan. Fali hadha lam ya'ti fil aya, saboda haka bai zo ba a cikin wannan aya. Abin da ya zo a cikin aya, kala abin da Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathati illa huwa rabi'uhum, babu wata ganawa ta mutane uku da su kasance face Allah ne na huɗu. Walam yaqul isna, bai ce nabi ba, ce mutum biyu ba, illa huwa salisu, bai ce mutum biyu shine na uku. Ibn qala la aqidati taslisi, saboda wato bana shaqaman qala rabbi salisu ko wato wa bana shaqaman qala rabbi salisu, wato shiqawa ta wanda ya ce Allah uku ne, to lalle ya riga ya wato shiqawa sa ta bayyana, an bata wannan aqida. Wa fihi, a cikin wannan hikimatun, akwai hikima wacce take mai zurfi, anna salasatan, su mutane guda uku, idan jalasu, idan sun zauna, in baƙe isnain, idan mutane biyu sun ware daga cikinsu, yatana jani, suna ganawa, baƙe wahidin munfarida, ɗaya sai ware shi kaɗai, fa yakunu zalika mudkhalan wa mudkhalan ashukuka fi qalbi. Idan aka samu mutane uku suna ganawa, sai ya zama na mutane biyu sun ware guda ɗaya, to ɗayan zai shiga tsarguwa, zai dinga tsarguwa, to shi me yayi ko suna yi da shi ne. To idan an yi haka, sai Allah ya zama shine na biyun wancan, kuma sai ya zama na biyun wancan. Faja Allahu, sai Allah ya zama na biyun wancan, wato ba ɗebe kewa kenan. Idan mutane uku ne, Allah shine na huɗu ana. To wannan shine abin da Shaykhul Islam ke faɗa. Wai za kanu khamsatan, zama su biyar ne, wa khala kullu sunaini lil munajati, mutum biyu suka ware, mutum biyu suka ware, Baqiyar khamisu laysa ma'ahu ahad, na biyar sai ya zama bashi da abokin tattaunawa. Fa yakunu Allahu ma'ahu, sai Allah ya kasance tare da shi tabaraka wa ta'ala. Wa kullu wahidin fallahu ma'ahu, kuma idan ɗaiɗaiku ɗin ma suka zama dai kowa yana tare da Allah. Wa in kana ithnan fallahu ma'ahuma, in ma su biyun ne Allah yana tare da su. Walakin la yuqalu inna Allaha ma'al thalatha, sai dai shari'a ba ta cewa Allah da cikin uku ne. Wa idza kana thalathatun fa huwa rabi'uhum, idan su uku ne Allah ne na huɗu. Khamsatun huwa sadisuhum, in biyar ne shine na shidan su. Aqallu min zalika, ko abin da yake kasa da haka, wa aksar, ko fiye da haka aidan kuma, huwa ma'ahum, Allah ne yana tare da kowa. Hadhihi al-ma'iyya bizati inda al-muhaqqiqina, wannan kasancewar Allah yana tare da mutum ɗaya, yana tare da mutum biyu, yana tare da mutum da yawa, wato ma'iyyan nan, haɗuwar nan da suke tare da Allah, wato da zati ba da ilimi ba. Wato su muhaqqiqai sun tafi akan cewa da zati Allah yake tare da kowa. Wa bil ilmi inda ulama, amma a gurin malaman zahiri Allah yana tare da halittu ne da ilimi ba da zati ba. Amma su muhaqqiqai Allah yana tare da ainihin bayi ne wato da zati. Wannan muhaqqiqai kenan. Cikin muhaqqiqan ma akwai muhaqqiqan muhaqqiqai kuma har da ƙarshe ma'iyyan ma a rasa da wa aka haɗu da wa aka haɗu, ma'ana ma'iyyar ita kanta. Walaisa wato bi mafhumi. To idan sun ce da ilimi ne, wannan ba abin fahimta ba ne. Allah ya ce aina ma kanu, duk inda ma mutane sai kasance, sun mai yunabbi'uhum, sannan Allah ya sanar da su, ya ba su labari, bima amilu yawmal qiyama, da abin da suka aikata Allah zai ba su labari ranar alkiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkanin komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Su dai waɗanda aka hana su su dinga su daina keɓancewa suna yi da manzan Allah, su daina keɓancewa suna yi da sabon manzan Allah. Allah ya ce alam tara ya Rasulullahi, ka gani, ilal ladina nuhu, ga waɗanda an hane su, mabani lil majhuli ne, nuhu an hane su anan najawa, daga wannan tattaunawa ta munafunci, thumma yaquluna limanuhu anhu, amma daga baya kuma sai su dawo cikin wannan dai halin nasu. Nahumullahu tabaraka wa ta'ala anin najawa, Allah ya hane su daga wannan tattaunawa ta suna ɓaci ga lamarin annabi, suna ɓaci ga lamarin sahabbai. Wahum da'iman yaf'aluna ma nuhu anhu, amma sai suka tabbata suna aikata abin da aka yi musu hani a kansa. Nahumullahu tabaraka wa ta'ala anin najawahum da'iman yaf'aluna ma nuhu anhu wa yatanajawna bil izni. Ganawar da suke ta zunubi ce. Idan ganawa ce, la khaira fi kasirin minan najwa illa man amara bi sadaqati. Idan mutane sun haɗu akan tattauna abin da yake alhairi, tattauna akan ba da sadaka ko umarni da kyakkyawan aiki ko wani abu na cigaban al'umma, wannan abu ne mai kyau. Amma masu tsayawa ko su taru tattauna akan abin da yake sharri ne, da su ake wannan magana na zamanin manzon Allah fi da hayati da ma waɗanda suke a yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wata najawna bil ismi, tattauna da suke dan aikata barna, wal udwana da hishigi, wa ma'asiyatu rasuli, da kuma saba manzon Allah. Kuma da yahudu, su ne Yahuda, nahahumun nabi sallallahu alaihi wasallama amma kanu yaf'aluna. Annabi ya hana su cikin abin da suke aikatawa, wato min taraji, daga ainihin wato gana wannan tasu. Ai yuhaddisuhum sirran, tahaddusuhum sirran, tattauna da suke a ɓoye a bayan idan manzon Allah. Nazirina ilal mu'minina, idan sun ja gefe suna kurkun manzon Allah, suna kurkun mu'minai, sai suke kallon mu'minai. Liyuqi'u fi qulubihim riba, saboda su jefa kokonto cikin zuciyar mu'minai.
Nahahumullahu an zalika, Allah sai ya hana su, su Yahudawa da kuma munafukai akan. Allah tabaraka wa ta'ala faɗa halin munafukai da kuma halin Yahudawa din, yace wa idza ja'uka, amma da zarar sun zo gaban ka ya Rasulullah, ga ka ga su, kwarjinin ka sai ya kama su. Shi munafiki da ya zo gaban manzo Allah kirari yake, wannan shine annabi, shine rahama, shine ceton al'umma, amma ƙarya yake yi. Kamar da suratul munafiqi da ta bayani, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Saboda haka idan suka zo gaban manzo Allah, wai za ja'uka, idan sun zo gaban ka, hayyauka, sai su dinga yi ma kirari. Saboda haka shi yasa tarar idan wani babba ane masa kirari a gaban ido, wannan yana da hadari, sai dai idan mutum dan zatin Allah yake wannan abu. Amma da yawa akwai halin munafukai, in sun game da wani, wane kenan, ai wane ya cancanta kaza da kaza, amma da sun ja da ce ai abin da yasa ga muka masa kan ba mu tara masa kasa ba, ka san ai mutum in baka tara masa kasa ba ka zauna da shi lafiya ba. Irin wannan halin munafukai ne. Saboda haka dan adam ya guji wannan. An yi wa maza Allah wannan, Allah ya tashi ballin su. Yawa ba hana kai mutum kirari inda gaske kake, amma in ma ka fahimci zaka zuga shi ne yayi barna, to kama fasa wannan kirari dan ka hallaka shi ne. Yawa ka hallaka shi. Na Shi wa?
Ko fitinanne ne. Shi wanda za a kira ba mai
A to na akwai wannan hadisi na Ibn al-Ashira. Wannan Ibn al-Ashira wani mutum ne fitinan ne, dan dawa a zamanin Annabi, wanda wato fitinannen mutum ne. Ya zo yana cewa Annabi ya fito, Annabi ya fito. Annabi ya ce bi isa Ibn al-Ashira, tun da dan Ashira. Amma ko manzo Allah yana fitowa sai ya ce a Ibn al-Ashira ne, manyan gari, manyan gari, aka rabu lafiya. Sai manzo Allah yana koma kuma sai da Aisha sai ta ce ya Rasulullah, a gaba na ka faɗi kaza, amma da ka fita ka canja. Ya ce haka su irin waɗannan mutanen su. Akwai fitinanne, ƴan daba, ƴan tsara suka, ƴan kalare, waɗanda an gama sai dai kai musu kirari, yau ku ne da garin nan, manyan gari, jan wuya, kawai a rabu lafiya. Yau wato wannan kenan, akwai Ibn al-Ashira. Saboda haka idan irin wannan fitina ce, shi fitinanne ne, ba masa haka ba za na lafiya ba, shikenan sai ku rabu lafiya, kai masa siyasa rayuwa kawai. Eh, wannan ya tabbata a zamanin sai na Rasulullah. Eh, to su waɗannan munafukai ne wanda Allah yake magana da kuma Yahudawa. Allah ya ce wa idza ja'uka, sun zo gare ka, hayyauka, sai su dinga gaida kai, ma lam yuhayyika bihi Allah, ko Allah bai ma irin wannan gaisuwa ba. Eh, amma kirkiro ta suke su ne maka irin wannan gaisuwa wai dan su tara ma kasa ya Rasulullahi. Nazalar fil munafiqina al yahud, ya ta sauka ne a cikin munafikai daga cikin Yahudawa. Kanu idza atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaquluna assalamu alayka. Ya kasance idan sun zo gurin manzo Allah sai su dinga cewa da manzo Allah assalamu alayka. Wato assalamu ɗin nan kalma ce ta mutuwa, amma sai su maimakon su ce assalamu alayka sai su ce da manzo Allah assamu, sai su haɗiye lamun ɗin. Su suna cutar da manzon Allah da cikin kalmar su. To idan sun faɗi haka shine wato assamu ma'anahu al-maut, wato ma'ana mutuwa, wai Allah sa annabi ya bar duniya saboda sharrin Yahudawa. Ya wato kamar wani ne ka zo gurin sai ka ce wani Allah sa ka mutu, kawai su sun fi so annabi baya duniya. To haka suke cikin wannan kalmar, kamar suna gura-gura kuma suna sane. Eh, suna sane suke faɗar wannan. Kaga wannan abin sharri ne. Jalasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa ma'ahu Aisha. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna tare da shi akwai sai da Aisha. Fa ja'a yahudiyun, sai wani bai Yahudi ya zo, wa qala, sai ya ce da annabi assalamu alayka, assalamu alayka. Sai ya ce da manzo Allah assalamu alayka. Ya faɗa haka manzo Allah. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa alayka. Sai annabi ya ce a kanka ne, kanka ne. Ya ce wa alaika, a kanka ne. Eh, abin da annabi faɗa ke. Fa qala Aisha, sai da Aisha ta ce wa alaikal mautu, kai bai Yahude, na gane abin da ka faɗa. Mu ba mu za ka cikuikuyo kalmar larabci ba, mun fi ƙarfin ka a wannan kalmar. Eh, sai da Aisha ranta ya ɓaci ta ce wa alaikal mautu, Allah ya kashe ka, kai Allah zai kashe, wa la'anatullahi, kuma Allah ya tsine ma, wa galabu, fushin Allah ya tabbata gare ka. Ta gayyaza, ta yi fushi alaihi ga wannan mace. Fasa alaha rasulu sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce Aisha, ya ka ɗau zafi haka? A dole ta ɗau zafi, masoyin Allah ne masoyin ta. Eh, ta ɗau zafi akan haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha, ya aka haka? Ma wato me ya ɗauke ki kai faɗo irin wannan? Fasa alaha rasulu sallallahu alaihi wasallam ma hamalaha ala hadhihi al-ghadab.
Me yasa ce irin wannan fishi take? Qalat, sai tace da manzo Allah, haba ya Rasulullah, amma samita ma qala laka? Baka ji abin da ya gaya ma ba ne? Ai ni na ji abin da ya gaya ma, kai baka ji ba? Qala laka assalamu alayka, ta yi mutuwa ta tabbata gare ka. Assamu, abin da ya kira assamu almutu, mutuwa ba. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce a kwanta da hankali, wa ana raddattu alai, ai tuntun na bashi amsa cikin sauƙi. Wato ni jawami kalma aka ba kawai da nace wa alaika, ai tuntun na wuce wajen shine zai mutu. Ni na san addu'a ta karɓaɓɓiya ce.
Sallallahu alaihi
Eh, addu'a ta karɓaɓɓiya ce. Ita sai da ta ƙara wala anatullahi wa ghadabuhu alayka, ta zazzagar kaga ta tsawaita. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi bai huɗu ya ce assalamu alaikum, ya ce wa alaika. Da ya ce mutuwa tabbata gare ka, ya ce akan ka. Shi ko addu'ar manzo Allah zai karɓaɓɓiya. Amma da man duk wanda aka taɓa masoyinsa bai ji fishi ba, ba masoyin gaske ba ne. Yawa daga hakkin da ta bayar ana ita sai da Aisha. Annabi ya ce wa ana raddattu alaiha, ai tuntun na gama, qultu lahu wa alaika, na ce mutuwar a kansa za ta tabbata, wa yastajibu Allahu du'a, ni kuma na tabbata addu'a ta ce amsashiya. Shi ko ya faɗa sau dubu wala amsa. Yawa addu'a ta ce amsashiya. Wala yastajibu du'a'ahu, Allah ba zai amsa addu'arsa, huwa shi bai Yahudi din. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Akhraj al-Bukhari an Aisha radhiyallahu anha anna Yahuda atawu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama فقالوا السلام عليك، فقال عائشة عليكم ولعنكم الله وغضب الله عليكم. قال مهلا يا عائشة، عليك بالرفق وإياك والعنف والفوش. قال أولم تسمع ما كانوا؟ قال أولم تسمعي ما قلت؟ رددت عليهم ويستجاب لي فيهم ولا يستجاب لهم فيها. Sahihul Bukhari. Wato a cikin hadisin nan ne Imam Bukhari, wanda yake hadisi ne mai lamba ta 630 daidai, a Yahudawa sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga masa wannan kalma ta assalamu alaika. Sai da Aisha ta zazzage su, ta ce Allah ya fishi da su, Allah ya tsine musu. Sai manzon Allah ya ce a'a, saurara ya Aisha, ki yi a hankali, ki sauƙaƙa, na hane ki daga tsanantawa ko zagi na alfasha. Sai ta ce a ya kuma zan yi zagi na alfasha ba ya Rasulullah, bayan kai baka ji abin da suka faɗa ba? Sai ya ce ai na ji, ke baki ji ni ma abin da na faɗa ba? Ai da suka faɗa ni ma na faɗa, ni ko na san Allah zai bani amsa, zai amsa min addu'a ta akan su, ko Allah ba zai amsa masa ba. Haka hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari, a cikin Kitabul Adabi, a babin nan na lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zama mai alfasha ba, bai zama mai kirkirar wato yin alfasha da alfasha ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kenan. Ita dai sai da Aisha nan ai da hakkinta kamar yadda muka faɗa, ta ji abin da ba za ta iya yin haƙuri ba ne, shi za ta faɗa haka ita sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. Shine wato wa iza ja'uka, idan sun zo gare ka, hayyuka, suna gaida kai ne, ayyuhan nabiyyu, ya kai manzon Allah, annabin Allah, bima lam yuhayyika bihi Allah, daga abin da ma Allah bai gaisar da kai da wannan ba. Huwa qawluhum assalamu alayka, shine faɗin nan assalamu alayka. Wa yaquluna fi anfusihim, kuma idan sun zo sun yi irin waɗannan miyagun maganganu a janabin manzo Allah, kuma wai sai su bar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai suna gaya wa zuciyarsu ai da annabin na gaskiya ne, me yasa Allah ya musu azaba ba? Ai da annabin na gaskiya ne, da suka faɗi waɗannan baƙaƙen maganganun take sai a ɗau mataki a kansu. A'a, ai Allah baya gaggawa. Eh, wato suna faɗa a cikin zuciyarsu, wai kullu fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Ah, to da Allah ai sai mana azaba cikin abin da muke faɗa. A ai yanzu kuna cikin ta. Eh, shine in qalu hadha fi haqqi nabi sallallahu alaihi wasallam wa zahabu ba'idan, in sun tafi daga nesa, ya kuluna, suna cewa hu nabiyullahi, annabin Allah ne ba, wa nahnu nu'zihi, gashi muna cutar da shi, wala yusibuna shay'un, amma gashi ba abin da yake samu mu. Wato ai Allah ƙyale ku yi tukuna. Qala ta'ala, sai Allah ya ce a'a, ba ƙyale ku akai ba, ai ba ku ci bilis ba. Hasbuhum jahannam, ai wutar jahannam ta ishe su, ya salauna za su shige ta, bisal masir, tur da makoma idan ya zama na makoma aka ce jahannama aka saba. Allah ya tsare mu daga ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
To tun da an yi magana akan Yahudawa da kuma munafikai waɗanda suke cutar da sayyidul wujudi da bakinsu, to ai idan aka yi faɗa akan wani aka ce ya shiga azaba, to al'adar Qur'ani ta kawo wanda kuma ba hakan ba, ta jawo hankali ga a guji haka. To saboda haka aka jawo hankalin mu'minai a nan, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, khitabul lil mu'minina, wannan kira ne, magana ce ake gaya mu'minai, idza tanajaytum, yanzu ba tattaunawa aka hana ba. Asalin tattaunawa ta cutar da lamarin annabi, cutar da lamarin al'ummar manzon Allah aka hana. Amma idan aka ce wani ji mana, ai ya kamata mu tattauna mai wasu wani taimako kaza, to ai wannan ta halatta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai kawo maganar yanda ya kamata tattauna mu'minai ta. Ya ayyuhal ladzina amanu, masu imani, idza tanajaytum, idan za ku tattauna, antum ku kanku, fala tatanajaw bil ismi, to tattaunawa ta ku ta zama ta zunubi ce, wal udwana da shishigi, har ku zama irin tattaunawa Yahudawa da kuma munafikai, wa ma siyatu rasuli, kar ta zama tattaunawa ce ta cutar da manzon Allah, kama ya fa'alu yahudu wal munafiquna, kamar yanda Yahudawa suke aikatawa da su kansu munafikai. Wa tanajaw bil birri, ku tattauna akan aikin da'a, aiki na gari, wa taqwa, ku tattauna akan jin tsoron Allah, wa taqullah, lalle ku ji tsoron Allah, alladhi ilayhi tusharun, Allah da za a tattaro ku zuwa gare shi.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Irin wannan tattaunawa don a cutar da lamarin manzon Allah ko a cutar da lamarin mu'minai, Allah ya ce innaman najwa, duk tattaunawa da take bil ismi, za a tattauna barna, wa nahwihi, da makamancinsa, a aikata zunubi, min ash-shaytan, wannan tattaunawa daga shaytan. Ko da mutum ne yake, to mutum din ya zama shaytan kenan. Hada tanaji, wannan tattaunawa kullum gaba ɗaya, ja'a min qibli shaytan, daga shaytan ta zo, bi gururihi, saboda rudin nan nasa. Me yasa munafukai ko Yahudawa suke haka? Abin da yake daga shaytan ne. Shi shaytan yana yi ne li yuzana allazina amanu, saboda ya bakanta wa waɗanda suke imani rai, da annahum idza ra'aw munafiqina, domin su mu'minai idan sun ga munafikai suna irin wannan tattaunawa, ya tarajuna, suna wannan tattaunawa, fi tadbiril maka'id alaihim, suna tattaunawa cikin tsare-tsaren cutarwa ga su mu'minai din. Zalika yuzinu da'afatal mu'mini, da'afatal qulubi minhum, wannan yana wato bakantar da rai na zuciyar waɗanda suke da rauni a cikin mu'minai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to tattaunawar munafikai ko tattaunawa ta ainihin Yahudawa, wa laysa bidarrihim shay'a, tattaunawa su ba za ta cutar da su komai ba, illa bi idhnillah, sai in Allah ne ya ba da izini don ya zama jarraba a gare su mu'mini. Amma ba abin da wato idza makaru makaran ufitu bi zikrihi kenan. Idan makirai sun yi makirci, sai a isan muni daga sharrinsu saboda sirrin ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi mumini wanda yake tsoron Allah, maƙiyin Allah ko ya ta tattaunawa don ya cutar da shi, wannan tattaunawa ba za ta cutar da shi komai ba. In kuka an yi wata tattaunawa an cutar da mumini har an ba da nasara a kansa, wata jarrabawa ce Allah ya mumini din, akwai wata nasara ce a ƙarƙashin ƙasa, shine illa bi iznillah wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Lallai mu'minai ga Allah za su dogara. Shi mumini duk al'amarinsa ana so ya dogara ga Allah, kada ya dogara ga kowa. Wato sai dai akwai maganar riko da asbabi. Idan mutum ya dogara ga Allah, to kuma mutum ya riko da sababi. Kada mutum ya ce ai shi ba zai nemi taimako a gurin kowa ba, ba zai je ya nemi sababin rayuwa ba, ya ce ai Allah ya san da shi. A'a, akwai Allah, kuma Allah ya ajiye hanyoyin sababi. Ma'ana da ake kira sababi, mutumin da aka ce yana jin yunwa, kada ya ce ai in Allah ya so zan ji a koshi. To sunnar Allah bata kaddara haka ba. Lalle ka nemi abinci ka ci. Wanda yake neman yake so ya samu dukiya ko ya samu abin rufin asirinsa, ga kasuwa nan, ga aikin gwamnati nan, ga aikin kamfani nan, ga wasu abubuwa nan, ga nema nan, ga noma nan. Idan mutum ya haka, Allah sai ya taimake shi.
Amma idan mutum ya ce shi ba zai nemi komai ba, ba zai wai kawai ya dogara ga Allah, to ya jahilci shari'a. Domin manzo Allah akan haƙƙin tawakkali ta yi, law annakum tawakkaltum ala haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Ku da za ku dogara ga Allah mafi haƙiƙanin tawakkali ga Allah, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsuwa. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama baka bayani. To yaya tsuntsuwa take? Zauna take a cikin kogo, ko zauna take a cikin sheka, ko zauna take kawai akan bishiya? A'a, sai manzo Allah ya ce ga halin tsuntsuwa, ta gado khimasan, da sassafe take sammako. Baka fi tsuntsu sammako ba, baka fi tsuntsu fita nema ba. Da a duku-duku asuba suke fita nema. Sai na annabi ya kawo ke ta gado khimasa, tana wato waye gari tana mai jin yunwa, wata ruhu bi ɗana, amma da yamma sai ta dawo kushi. Saboda haka shi tawakkuli ko shi tawakkali ba tawakkuli ba ne. Mai tawakkali ya dogara ga Allah kuma ya fita nema. Idan ya fita nema, to kaga ya taimaki tawakkalinsa kenan. A nan idan ya buga ya buga bai samu, to sai kaddara Allah ne bai bashi. Amma kada ka ce ka zauna baka nema, baka noma, baka komai, ka ce ai Allah zai kawo, ai bakin da Allah ya tsaga Allah zai bashi abinci. A'a, ka saki ka'idar sunnar Allah. Wannan shine wato Allah ya ce fa alallahi wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai na gaskiya za su dogara ne ga Allah. Allah ya kara mana tawakkali zuwa ga Allah. Kuma sai na Rasulullah. Kuma lokaci na kallon mu, dama lokaci na mu takaitacce ne. Da fatan abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana kusakuran mu. Kuma sai na Rasulullah. Wannan wata wanda ake yanta bayi a cikin sa, Allah ya yanta mu a cikin sa. Allah ya ji kan iyayen mu ya gafarta musu, ya ji kan malaman mu ya gafarta musu, wanda duk suke zuwa daga nesa da kusa, Allah ya saka kowa da alkhairi. Farma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil.